Tun daga lokacin da Amerika ta sami yanci zuwa yau, ina mace ta taɓa yin shugabanci a Amerika? Ba suna suke kururuwar mulkin ya mace ba? A ba da shugabanci mana. A cikin jihohin Amerika, jihohi nawa ne? Shin an samu rabi da rabi ma inda mace take gwamna a Amerika? An samu ɗaya cikin uku ko one third mace ba ta da shi. A cikin wakilai a majalisa ta ƙasa, nawa ne wakilai mata a cikin Amerika ɗin, ko a cikin Ingila, ko a sauran ƙasashe? Ma'ana akwai falala da kima da daraja da addinin Musulunci bai wa ya mace in ta fahimci addinin Musulunci, da addinin Musulunci ya kimanta ya mace da shi. In bata fahimci Musulunci ba kuma, sai ta je ita wannan da Musulunci ta jefar, ta ce ba ta so, ta tafi neman wani, ko ba za ta taɓa samu ba har ta mutu. Har ta mutu ba za ta samu ba. In ko ba tsaro ba, 2007 na zuwa, ku tsayar da ita takara mu gani a Najeriya. Amerika ta ba ku kuɗi, ku yi zaɓe. Ƙarya suke muku, ɓata muku lokaci suke bayan sun ɓata kansu lokaci. Yuriduna an tadillu sabil. So suke ku faɗa ramin halaka irin yadda su suka faɗa ramin halaka. Da haka dai kun ga a nan gurin Ubangiji Ta'ala na hikaito yadda mutanen jahiliya suka mu'amalanci ƴaƴa da irin wannan kasawa, kaushin zuciya, kashe ɗa namiji ko kashe ƴa mace. Yana siffanta abin a matsayin mummunan abu ne, sa'a ma yahkumun, ya munana irin abin da suke yi. Ba ya da kyau mutum ya kashe ɗa namiji ko ya kashe ƴa mace da kowane irin dalili. Ba ya da kyau a musulunce ka ji kana jin haushin dan me aka haifa ma ƴa mace. Ba daidai ba ne ba. So ake ka ji farin ciki lokacin da aka yi maka haihuwa, sawa'un mace ce ko namiji. Ta iya yiwa kana tsammanin alkhairi ga ɗa namiji, sai zanto alkhairin ga ƴa mace yake. Ta iya tsammanin kana tsammanin sa ga mace, ya zanto ga namiji yake. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ubangiji ya ce ba ku san ba wanne ne yafi amfani tattare da ku. Shi yasa addinin Musulunci ya kimanta ƴa mace, ya ba ta daraja, ya ba ta falala, wato ba kamar yadda su mutanen jahiliya suka yi mata ba. A ayar da Ubangiji Ta'ala ya kawo ya magana ma'aurata, ya kasa su gida huɗu. Kashi na farko su ne waɗanda Allah yake baiwa ‘'ya'ya mata. Kashi na biyu waɗanda ake ba su maza. Kashi na uku wanda ake cakuɗawa maza da mata. Kashi na huɗu waɗanda aka hana su, ba miji ba, ba ‘'ya'ya maza ba mata. Duk ma'aurata a duniya waɗannan ajujuwan guda huɗu ne, ko wannan ajin, ko wancan ajin, ko wannan. Akwai na biyar?